Zee 'yar bariki kashi na biyu. Kwantar da ita ya haɗe mata rumfa, amma bai sakin mata nauyinsa ba. Lashe ko'ina ya fara yi tun daga nipples ɗinta har wuyar nata, yana shinshinar ƙanshin jikinta. Dan Zee baby ma'abociyar tulare ce. Haka ya ta shinshinar ta sannan ya fara tafiya ƙasa. Yana shinshinar ta ya haɗe, yana yi yana kaiwa ƙasa. Ya ɗage ko ta ina ya kai yadda yake so. Haƙorinta ya gama ƙarewa don a yanzu manta ƙosa. Suga ɗinta ya kai ga babbar ƙofa. Hannu ta kai kan joystick ɗinsa ta shige zagaye shi da shi. A cikin wani irin salo da ta birkita sugar baby nata. Ƙafarta da ya Masar gefe sannan ya ɗau ɗayar ya ɗaura kafaɗansa a joystick ɗinsa ya sata sannan ya fara mata lafiyayyen gwaji. Sai da ya gwada ya kai 15 times sannan ya samu ya wuce domin Zee irin matan nan ne da ko yanzu ka yi harƙalla da ita idan za ka koma da ƙyar ta shiga a suke suke. A tare suka saki ihun daɗi saboda haɗuwar kayan daɗinsu da sauri sauri ya fara yi ya fara bugawa yana sakar mata wazo cikakken ɓancal ɓancal kacal kawai ke sakar mata gurnani da ihu. Baby daɗi wayyo, baby bushen ki daɗi, baby kayan daɗin ki wayyo, kar ki bar ni ke ce rayuwata wayyo. Mommy, daddy, baby zai kashe miki ni. Hi my love, ƙara zungura mata yake yi akai akai. Ita ma Zee suga ɗin natan ya kai ta wata duniyar daban ta jin daɗi. Sai shawagi take a sararin samaniya. Ah, ash my sugar, wallahi zarmalon ka daɗi. Kai da kyau wayyo daɗi kayan daɗi. Wayyo daɗi duka my sugar ka cinye dai duka. Sumbatu kawai suka yi suke cika ɗakin da ihunsu da gurnani. Zee sai kwararar ruwan daɗi take tamkar an kunna famfo. Sun kai minti 30 suna kwasar daɗi. A tare suka yi ta juye. Kankame ta yi tamkar zai karya ta yana sakin ihun daɗi yana ta mata ɓarin madara. Komawa baya ya faɗi jagab yana mai da numfashi duk sun haɗa uban gumi tamkar an watsa musu ruwa. Komawa baya ya yi gefe Zee da ko kaɗan sugan nata bai ishe ta ba. Tamkar ma tsokano ta aka yi. Don wata jaraba take ji sabuwa ta tashi ta ƙara ayewa kanshi tare da saita joystick ɗin shi. Daga nan ta kanta ta fara jillo da shi. Shi ma ɗin bai isarsa ba ta yi ba hakan ya sa ya fara mata abin da take so. Kayan halittun Fulanin ta sa ta ɗauka ta take shan shi kamar lollipop. Sama da ƙasa kawai take yi. Tana sakin nishin daɗi da sauri da sauri wayyo my sugar I love you. Yarinyar nan ta yi ta bugawa shi ma ƙara yi yake ta yi. Yanzu ma sai da suka yi minti 40 sannan suka kawo ruwa kwalalalalalalalala. Kwanciya ta yi a kansa tana mai da numfashi. Shi kuma yana gyara mata gashin kanta da ya barbaje yana gyara mata shi har ta baya. Ɗaga ta yi sannan ya kai ɗaga ta yi ya ajiye ta a gefe. Kumatunsa kawai ta ɗan mai sumba ta ce my sugar wannan kallon fa. Kashe mata ido yayi ya ɗan taɓo ta sannan tare da faɗin cewa my baby ke ce kullum ke ƙara daɗi kike. Kina rikirkita ni, kina sa na manta kaina da duniyar da nake. Wayyo alkubus ɗinki akwai daɗi sosai. My sugar kai ma ai zarmalun ka daɗi gare ta. Ta fi zuma daɗi bana gajiya da ita. Idan mun kasance ko da yaushe cikin buƙatan juna ba zan nemi kome ba a duniyar nan. Ƙara manna ta yana mata magana ko da yaushe muna tare baby na kuma zarmalunu na taki ce. Yanzu tashi muyi wanka ki samar mana abin da za mu ci yunwa nake ji. Tare suka yi wanka suka shiga boxer kawai ya sa ya ɗan kwanta yana jiranta ita ma wata riga ta sami haɗe da ɗan kamfai. A hannunta ne vest ne. Sannan ta gama yi ta shiga kicin. Wane ne sugan Zee bariki ne? Jabir shi ne sunansa amma ana kiransa Joeboy. Ba wani kyakkyawa ba ne sai dai kuɗi da suka zauna masa. Don kuwa yana murza naira tauraruwarsa na haskawa bariki. Ga farin jinin 'yan mata cikakke ɗan duniya. Ya san ta kan harkan bin mata. Shi ne yawan kulob. Kaf 'yan mata na bariki babu wadda yake so tamkar Zee bariki. Yana jin daɗinta sosai domin Zee daban take cikin mata. Amma yana bala'in kashe mata kuɗi a gidan da take. Ciki ma shi ya sai mata yana son ta sosai yana Kuma tsananin kishinta. Takaitaccen tarihin Joeboy kenan. Zee tana fitowa falo ta hango wayarta tana ta ruri. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki wayar. My bestie Tali ta ga yana yawo a kan screen ɗin. Wayar da sauri ta ɗaga da murmushi tare da faɗin, "Tawan ya kike?" A ɗaya ɓangaren ta amsa, "Lafiya ƙalau bariki. Bariki duniya kina wuta yarinyar nan. Ina kika shiga ina ta kiranki baki ɗaga ba?" Ina ɗaki bestie ta tare da mai sugar muna kwasar daɗi. Wani baƙin ciki ne ya tokare zuciyar Tali jin abin da zai ta ce, amma ta daure ta ce, "Yayi masoya dama ina idan na samu time zuwa dare ina son shigowa shine na kira ki na ji ko kina ina." Zee ta ce, "Ina nan tawa, ai mai sugar yana nan ba inda zai zani sai kin ƙaraso." Ok bye dear, sannan suka kashe wayar. Wace ce Tali? Ainihin sunanta Talatu amma mahaifinta ya rasu. Talakawa ne ba su da wani ƙarfi. Irin 'yar guntuwa nan ce amma tana da jiki. Kuma ita ba mummuna ba, ita ba kyakkyawa ba. Tali cikakkiyar 'yar bariki ce. Ita ce shaye-shaye, bin maza, bin mata, gata da bin bokaye. Ita ce aminiyar Zee bariki, tana kishin yadda Zee take da farin jini da ɗaukaka a bariki. Zee tana zaune da ita da zuciya ɗaya amma ita ba don Allah take zaune da ita ba. Kuma babu wanda take so kamar Joeboy saurayinta, saurayin ƙawarta ta. Sannan tana bala'in buƙatar Zee amma Zee ita ba ta yin lesbian. Kwata-kwata Tali ta yi ta yi ta shiga harkar ta yi hakan ya sa take ƙara jin haushinta. Kuma ta sha alwashin kome daren daɗewa sai Zee ta yi harkar kuma sai ta raba ta da Joeboy ya zama nata. Yanzu ma haka ta je gidan wata ƙawarta za su yi les ta kira Zee ɗin. Kaiwa da kawowa take a falon kawai, kawai harkar ta cikin bakin ciki take yi. Ƙawarta ce ta fito daga ɗakin jikinta ɗaure da ɗan towel. Da alama daga wanka ta fito ta nufo Talin. Dafa kafaɗarta ta yi ta ce, ta yi sweet me ya faru? Na ganki haka kin san ban san ganinki cikin damuwa. Hankalin Tali ta ɗago ta dube ta, ba kome ƙawata. Runguman juna ƙawarta ta yi tare da haɗe baki wuri ɗaya.